Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 29. Kicin na faɗa bayan na yi sallar la'asar. Na fara tsintsira lafiyayyun girke-girke na masu shegen daɗi, saboda mijina gab yake da dawowa. Ina gama shirya komai na sheƙa wanka tare da tsara kwalliyata cikin ƙananan kaya. Short wando red da kaɗan ya ɗan sauka cinyata kaɗan, da 'yar wata riga fara ko cibi bata gama rufewa ba, mai hannun vest. Gashina har gadon baya na sake shi, tare da gyara shi yana sheƙi da ƙyalli. Ƙamshi kawai nake ta ko'ina. Idan baka san ni ba za ka ce 'yar Ethiopia ce ko Balarabiyar gasken ce. Na yi kyau, shape ɗina ya fito gwanin sha'awa. Sai da na kalli kaina na sake kallo ina gode wa Allah. Ina haka na ji doorbell. Kafin na fito har ya buɗe ƙofar ya shigo. Ina saukowa daga step shi ma yana tahowa cike da nishaɗi. Shigata da kwalliyata ta gama tafiya da imaninsa. Ya gaza ɗauke idonsa a kaina. Bai bari na ƙarasa saukowa ba ya ɗauke ni cakas. Dariya muke tare ina ce masa oyoyo. Kallo ya kare min ya ce, "Wai wai wai haɗuwa 'yar Balarabiya ta kin haɗu. Kin yi kyau, na yi dace. Kai amma na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata, na yi dace a duniya." Daɗi nake ji yana yabona. Ya ƙara min ƙwarin gwiwar ƙara zagewa in yi masa kwalliyar da ta fi wannan, wanda hakan da yawa mazanmu ba sa yi wa matansu, sai idan ka yi laifi su ishe ka da faɗa. Amma idan ka yi abin a yaba ba za su yi ba, Hausawa kenan. Bai dire ni ko'ina ba sai saman gado cikin bedroom ɗinsa. Ba tare da ya yi wani abu ba kawai ya fara murza ni, ni ma na yi missing nasa na taya shi muna jin daɗinmu. Da zafi-zafi muke kissing juna. Ya fara sarrafa ni yadda yake so. Dukiyar Fulani na da ke burge shi ya sa a baki yana sha, yana shafa su. Ya gama tafiya da ni ba ma ji ba ma gani. Sai da muka samu natsuwar kanmu sannan muka yi wanka tare da sake sabon haɗewa. Muka zauna a dining muka ci abincinmu muka ƙoshi dam. Sannan ya ce, "Allah ya yi miki albarka amaryata." Amin na furta tare da komawa jikinsa a falo na kwanta a jikinsa. Muna kallon fim yana wasa da sassan jikina. Romancing muka fara daga bisani muka wuce bedroom tare da canza salo. Sai da ya sake yi sannan hankalinsa ya kwanta. Ni ma na ji daɗin harkar. Aliyu na daban ne cikin maza. Sabon wanka muka sake bacci ya kwashe mu mai daɗin gaske. Ba mu farka ba sai ƙarfe 9. Ƙarar waya ya tashe mu. A gurguje ya tashi wayarsa na ruri. Muna dubawa muka ga sunan Mom ne ke yawo a screen ɗin. Sai ga kiran Nani ma suna go slow. Har zai ɗaga na sauri na riƙe masa hannu a natse na ce, "Kar ka ɗaga, tashi mu je ka shirya ka je gida ko wani abin ya faru. Idan ka ɗaga Mom za ta iya tracking location namu." A gurguje na tashi toilet tare muka yi wanka da sallar isha'i. Sannan ya maida kayansa da ya zo da su. Gudun kar ya canza Mom ta ce ba da su ya fito ba. Har mota na raka shi ina masa addu'a yana kissing ɗina. Mun daɗe a haka kafin na lallaɓa shi ya shiga mota ya tafi. Lokacin na dawo cikin falo sannan na kira Binto ta zo taya ni zama. Ɗan Bature na kuwa sai da ya kusa da gidansu sannan ya tsaya, tare da kiran Mom tana ɗagawa ya ji ruwan bala'i. "Ka zo ina neman ka." Hankalinsa ya tashi tunaninsa Mom ta gane inda muke zaune. Nani ya kira tana ɗagawa ya ji tana ta faman kuka tana, "Aliyu ka zo akwai matsala a gidan nan. Ga ni nan," kawai ya iya furtawa ya datse kiran tare da kunna hancin motarsa cikin gidansu da sauri. Sadiqa ya iske tana ta faman zirga-zirga a tsakar gidan, tana tamke bakinta tana kai kawo. Tana ganin Aliyu ta ƙarasa wajensa da sauri ta ce, "Sauri kake?" "Akwai matsala," ta furta tare da fashewa da kuka. Da sauri ya ce, "Lafiya ke kuma?" Sadiqa ta sake fashewa da kuka cikin Aliyu ya ɗori ruwa. Hantarsa ta kaɗa. Ya yi zaton mutuwa aka yi a gidan. Da ƙaraji ya ce, "Mene ki faɗa min me ke faruwa?" Sadiqa tana shashsheka ta ce, "Shehu Niga ne ya ƙwace min ₦50 ɗina, kuma gobe zan sayi aya mai siga da ita." Wani baƙin ciki Aliyu ya ji. Tsaki ya ja ya wuce abinsa ya zata maganar kirki za ta yi wai aya mai siga. Shehu Niga ne shi ma ya shararo da gudu yana a taimake mu jama'a. Kan Aliyu ya kulle, ƙwaƙwalwarsa ta juya. To ta ina zai fara? Ga Mom, Asiya kuma na kuka. Shawara ya yanke kawai ya fara zuwa sashen Daddy ya ga me ke faruwa, don ya fi zargin ko abin ya haɗo da Daddy nasu, tunda ya ji Nani na kuka. Part ɗin Daddy ya isa da sauri. Tun kafin ya shiga ya ji hayaniyar Karimatu tana mun shiga uku ta kashe mana miji. Ya san Daddy ake nufi. Yana ƙarasawa ya ga wuƙa a hannun Mom ɗinsa da jini a jikinta. Asiya na jikin gawar Daddy tana rusa kuka. Karimatu ihu da bala'i take faman yi, yayin da wacce ta aikata aikin Mom tana riƙe da wuƙa a hannunta Tana karkarwa, jikinta ya yi sanyi ta kasa motsi. A wajen Aliyu ya durƙushe tare da fashewa da kuka, ganin Daddy kwance cikin jini. Mom kuwa rantse-rantse ta fara yi ba ita ta kashe Daddy ba. "Son wallahi ku yarda da ni, wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi shigowa na yi na tadda wuƙa a ƙasa, Daddy kuma a kwance, shi ne na ɗauki wuƙar sai ga Asiya ta fito daga toilet ɗin Daddy. Bayan nan Karimatu ta fito. Allah ne shaidata, wallahi ba ni ba ce." A matuƙar fusace Ahalab ya ce, "Ke ce Mom, dama kin ce sai kin kashe Daddy saboda neman duniya. Wallahi ko me za ki ce ba zan yarda ba. Kuma kamar yadda kika yi wa Daddy, in dai ina raye sai an bi haƙƙin Daddy, an yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata." Alhamdulillahi Aliyu, ta cuce mu wallahi, gwara mu talauce mu zauna da mijinmu a kan ya mutu. Ga shi kin yi mana aiki. Yiyi Karimatu ta fashe da kuka. Asiya kuma tana kan Daddy tana rusa kuka. Kafin ka ce mai gida ya cika dam, 'yan jarida, maƙwabta, 'yan uwa kowa ya shaida Mom ita ce ta kashe Daddy da hannunta. 'Yan jarida, 'yan sanda sun yi wa gidan tsinke. Asibiti aka tafi da Daddy. Likitoci suka rufar masa. An yi gwaje-gwaje an gano Daddy bai rasu ba. Nan aka samu manyan likitoci suka masa aiki mai kyau. Kowa zuciyarsa babu daɗi saboda Daddy yana tsakanin rayuwa da mutuwa. Likitocin sun tabbatar ba zai tashi yanzu ba, kuma koyaushe zai iya mutuwa idan ba wani ikon Allah ba. Wuƙar da Mom ta burma masa ta shiga da yawa. Mom kuma tuni police sun tasa ƙeyarta an kulle ta kafin a yi bincike. Dr. Hu da yaran gidan kowa har su Shekara da ke ƙauye kuka suke yi ba ji ba gani. Daddy da yake komai nasu, babban jigo mai tallafa musu zai tafi ya bar su. Hajjo kuwa hawaye baya ƙarewa. Hawan jininta ya tashi, ita ma tana asibiti kwance ana ba ta kulawa, ta sanƙame. Asiya ita ce ƙarfin jinyar Daddy. Ni kuwa ban san me ya faru ba, na ga dai Aliyu ko waya bai kira ni ba. Na gwada kiransa a kashe wayoyinsa. Hankalina ya tashi. Washegari ƙarfe 5 ina faman jiransa ya zo gidana, na gama tsara kwalliyata na haɗu ƙarshe amma shiru bai zo ba. Hankalina ya ƙara tashi. Ina zaune amma hankalina baya jikina ko kaɗan. Ina tunanin na ji ƙarar motarsa. Farin ciki ya kama ni, amma na ce ba zan nuna ba sai na nuna masa ya ɓata min rai. Doorbell na ji, na miƙe a natse, kafin na yi motsi na ji mutum gwarab ya faɗo jikina. Ido muka haɗa hawaye male-male a fuskar ɗan Bature. Hankalina ya yi mummunar faɗuwa. Da sauri na ce, "Lafiya, mai ya faru?" "Mom ce ta ce ka sake ni." A wajen ya durƙushe ya ci gaba da kukansa yana faɗa min, "Daddy, Mom ta kashe Daddy Fadila yau." Salati na saki na ce, "Da me?" Wuƙa ya furta. Kaina ya ɗaure na ƙara tsanar Mom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na zauna a wajen kawai. A hankali yana goge hawayensa ya ce, "Bai mutu ba amma likitoci sun ce ba lallai ya rayu ba." "Ina Mom ɗin to?" na tambaya. "Police sun tafi da ita za su yi bincike a kanta," ya bani amsa. Taimaka masa na ya miƙe tsaye na ja shi bedroom ɗinmu. Sannan na kwantar da shi saman gado ya ɗan huta, ni kuma na shiga kicin. Abincin da na shirya mana na kwaso na kawo bedroom sannan na ja shi toilet. Da kaina na yi masa wanka na shirya shi muka fito, tare da gabatar da sallar magariba da isha'i. Muka yi wa Daddy addu'a sosai. Kafin nan na zauna a saman gado zan ba shi abinci ya ce ya ƙoshi. Ba zan iya cin komai ba Fadila, zuciyata tana wajen Daddy. Ba na so Daddy ya rasu ba tare da ya yafe wa mahaifiyata ba abin da take masa, na fili da na ɓoye. Ba na son Mom ta mutu ta wuce wuta a lahira. Tausayi ya bani na kwantar da shi saman cinyata tare da ƙaro ƙarfin AC. A hankali ina shafa masa sumarsa zuwa wuyansa, ina shafa hancinsa da girarsa mai gashi cike da sassanyar murya na ce, "Ka kwantar da hankalinka ɗan Baturena, insha Allah Daddy zai warke ba zai mutu ba, kuma Mom za ta shiryu har Daddy ya yafe mata ma. Damuwa babu abin da za ta maka, kawai addu'a za mu dage da yi masa. Ka yi haƙuri mu ci abincin nan ko kaɗan ne, amma idan ka kwanta ba ka ci komai ba, kuma na san rabonka da abinci tun jiya da ka bar gidan nan." Lallashinsa na dinga yi kamar zan yi kuka, sannan na samu ya karɓi abincin. Ina ba shi yana ci ni ma ina ci. Kaɗan ya ci ya ce ya ƙoshi. Saboda ni ma ina damuwa ban iya cin na kirki ba. Na kai wa masu aiki na ce su cinye shi. Yana kwance a jikina ina kwantar masa da hankali har Allah ya taimake ni ya yi barci. Sannan na gyara masa kwanciya na je na yi wanka. Da shirin barci, ni ma na kwanta gefensa, barci ya awon gaba da ni. Cikin dare ya farka tare da zama kawai a saman gado, yana ta aikin tunani da hawaye. Yana haka na farka na gan shi. Da sauri na tashi tare da furta, "Haba Honey, kamar baka san ƙaddara ba.
Da tunanin da kake yi kana ɓata lokacinka, tashi mu yi alwala kawai mu kai kukanmu wajen Allah. Dole na yi haka baby, ba ki san me nake ji ba ne. Na sani mana, tashi ni dai mu yi nafila kawai, ba zan jure ganinka cikin wannan halin ba. Bai mun musu ba muka yi alwala tare da fara nafilfili. Mun daɗe sosai kafin muka kwanta barci ya gaba da mu. Ba mu farka ba sai da asuba. Muna sallah ya ce shi asibiti zai tafi, ya gano jikin Daddy kar ko ya mutu bai sani ba. Yanzu da asuba za ka tafi? Kar fa ka manta idan mutuwa ce ba za ka iya hanawa ba ko ka je ko ba ka je ba. Don Allah ka kwanta ka samu barci ko kaɗan ne. Jiya fa kusan ba ka yi barci ba, kwana kai kana bugawa Dr. Hu waya ya jikin Daddy. Da ƙyar na lallaɓa shi muka kwanta barci ya ɗauke mu mai ƙarfi. Ba mu farka ba sai ƙarfe 10 na safe. A gurguje na je na shirya karin safe shi kuma yana wanka. Bayan na gama shi kuma ya shirya cikin jallabiya mai tsada fara, ya yi mugun kyau. Ko turare bai sa ba duk son turarensa. Da kaina na fesa masa sannan na kai shi dining ya zauna, na yi serving nasa. Na ce yi haƙuri ka ci, bari na shirya, tunda an kama Mom sai na bi ka hospital. Amma ka ajiye ni a bakin gate, bayan ka shiga ni ma zan shiga. Kawai zan ce a rediyo na ji labarin na zo dubiya. Murmushi ya yi wanda ya tun shekaran jiya ban ga murmushinsa ba. Daɗi na ji. Na wuce na yi wanka na shirya cikin lace mai masifar kyau da tsada. Ban ɗaura ɗankwali ba, kawai gyale na yafa na zari handbag ɗina, sannan na ɗauko basket ɗin da na shirya abinci iri-iri wanda ya dace a ci da safe zan kai asibiti. Ya yi mamaki kuma ya ji daɗi na ƙara burge shi. So na ya ji ya ƙara shigarsa, yanda nake damuwa da damuwarsa da ta iyayensa tare da duk wanda ya shafe shi. Hannuna ya jawo na dawo ya zaunar da ni saman cinyarsa tare da kissing ɗin wuyana ya furta, "'Yar Balarabiyata, ba ki ci komai ba." Na ce ki daina, ban jin yunwa, ɗan bature na baya jin daɗi. Fuska ya kwaɓe kamar zai yi kuka, da shagwaɓa shi ma ya ce, gaskiya sai kin ci abinci, daga asibiti makaranta za ki wuce. Hawaye ne ya ɗan zubo min na ce Allah hankalina ya tashi yanda kake damuwa, gashi ina tunano Daddy yana bani tausayi. Hannu ya sa yana goge min hawayena yana cewa ya isa, yana shafa gefen fuskata da hannunsa mai laushi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.